Imam al-Auza'i ya mutu shekara ta 157 bayan hijirar manzon Allah. Dukkanin waɗannan malaman da ni ambata, su Abu Qilaba, su Salim bin Abdullah bin Umar, duk waɗannan malaman, magana tana cikin bijinin littafin na babban malamin sunna Badaruddin al-Aini. Wani malami? Badaruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari. Wato abinda aka cewa wani ka hana ma wani hita. Gogaggen malami na, amma kun san abin da ya hana mai hita? Ibn Hajar. Takon saka tsakaninsu da Ibn Hajar al-Asqalani. To kun san dole a samu wato sa'in sa tsakanin gogaggen malami da gogaggen malami. Ibn Hajar yana daka maɗalibai karatu, shi ko Badaruddin al-Aini sai ya ce duk hayaniyata. Yana can yana soke soke, ba haka Malam Musa Ayuba Luko kai ba, yayi ta daka karatu ana cewa ai duwa ya da ko da aka kula yara sun sha karatu, sai kaga yaro yana faɗin hadisi yana Sahihul Buhari, manzon Allah ya ce kaza. Don haka Badaruddin al-Aini sai ya ga abin hoya yawa, kullun yana cewa hayaniya ta, kuma kullun cika aka yi makarantar Ibn Hajar. Sai ya kulla alaka da wasu daga cikin ɗaliban Ibn Hajar al-Asqalani, inda duk sun ka zo sun kayo shifta an ka ɗauku karatu, sai ce in ga shirmin nan da an kai muku, sai ya hardace. Sai Ibn Hajar ya ce swata ta karatu na aka swata. Shi yasa Ibn Hajar yayi Fathul Bari, shi kuma mi Badaruddin al-Aini yayi Umdatul Qari. To shi yasa in malamai suna tattaunawa, in dai tattaunawa ce ta ilimi, zaka ga ilimi yana ta zuba. To wannan maganar na cewa ba a maimaita jam'i a cikin masallaci shine fatawar Abdullahi dan Abbas. Malami ne ko ba malami ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kan Abdullahi dan Abbas ya ce Allah, Allah ka fahimtar sai addini, Allah ka sanar sai Alqur'ani, ka sa mai fahimtar addini. Kuna fahimta? Don Allah, Abdullahi dan Abbas ya kai malami ko bai kai ba? Wani asar ɗin Abdullahi dan Abbas, Imam Bukhari ma ya kawo shi a cikin sahihi ne. Abdullahi dan Abbas da kai ne ya zo masallaci ya isko. Kuna fahimta? To ni nika son duk in kai ku abinda nika son in kai ku, waɗannan malaman dukkaninsu su sun ce ba a maimaita jami'i a cikin masallaci. Wai mi a hujjar su? Sai sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannu ne, na yi nufin in sa ayo kan itace. In an kayo kan itace, in umarci wani ya jagoranci mutane wurin sallah, in maye zuwa ga mutanen da ba su zuwa sallar jam'i, in ƙone gidajensu. Sai waɗannan malaman sun ka ce inda in an kai jam'i na biyu shi ma daidai yake da na farko, annabi bai wa idi da ƙone gidajensu. Ya zan yi muku misali? Mutum na yana bin ka naira miliyan 1, sai ya kai ka kotu. Gobe za a shiga kotu, sai kai sauko tun ƙarfe 8 na safe ka kai mai miliyan 1 ne guda ka wuce kotu, alƙali na iya ma komi? To inda in an kai sallar jam'i wasu sun ka dawo sun ka maimaita tayi, da annabi ya yi idi da ƙone gidajensu ba. Abinda nika son in ce muku, sai an ka samu wasu adadi da yawa na malamai sun ka ce sam ba a maimaita sallar jam'i. Kuna fahimta? Sun ka ce a'a, sam ana maimaita sallar jam'i a cikin masallaci. Za ka zo ka isko an yi sallah, ku sake maimaitawa, ba ku saba ma Allah ba, ku saba ma manzon Allah ba. Shine asar ɗin da ni ishara na Abdullahi dan Abbas wanda yana Sahihul Buhari. Nace muku Abdullahi dan Abbas shi fahimta tai ta saba ma fahimtar waɗancan malaman, su Imam Malik bin Anas, su Imam Abu Hanifa, su Abu Qilaba, su Salim, duk fahimta su Abdullahi dan Abbas ya ce ana maimaitawa. Shi na nace Imam Buhari ya kawo asar nashi cewa Abdullahi dan Abbas ya zo masallaci ya isko an yi sallah an kare, ya jagoranci mutane an ka maimaita jami'i. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? To sai dai Imam Buhari ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq. Kun san a yare na malaman hadisi, in sun ce hadisi mu'allaq su suna nuhin hadisi da ifi, amma banda Imam Buhari. Shi Imam Buhari saboda zama ne gogagge jagora a wannan fagen, idan hadisi bai cika ka'ida ta ba sai ya kawo shi a matsayin mu'allaq. Shi yasa Allah ya ji kan Imam Suyuti a cikin Alfiya ta yana bayani akan hadisi mu'allaq, yake cewa ma awwalul isnad minhu yutlaq walau ila akhirih mu'allaqun wa fi sahihi za kasirun fallazi uti bihi bi sigatil jazam wa bi sihhatihi wa ghayruhu da ib wala tuhinhu. Kuna fahimta? Ko wanda an ka shahe mutum guda cikin isnadi ko har zuwa ƙarshe an ka shahe, duk dai suna ne hadisi mu'allaq. To wa fi sahihi za kasirun, cikin Sahihul Buhari akwai irin su da yawa. Fallazi uti bihi bi sigatil jazam, wanda Imamul Buhari ya kawo shi da siga ta jazam, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to khuzi bi sihhatihi, kai riko da inganci ne. Kuna fahimta? Amma kuma in yana son ya nuna ma bai inganta ba, sai ya kawo shi da siga ta tamriri, shine hukiya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala kaza. To wannan dai asar na Abdullahi dan Abbas ya inganta, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya yi ishara a Fathul Bari, ya yi mai dirasa ilmiya kuma ya ce ya kai labari. Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asam yace shi kan asar na Abdullahi dan Abbas ya kai labari, don mutanen da Abdullahi dan Abbas Yayi sallah da su sun kai mutum 10, ko ba a samu ko da mutum guda wanda yawa Abdullahi dan Abbas ya inkari ba cikin sahabbai, kuma inda ba a yi da sun yi mai inkari. Wannan asar dai gashi nan musannaf, yana cikin musannaf na Ibnu Abi Shayba, yana cikin musannaf na Abdurrazzaq. Kai, wannan ra'ayi na cewa ana maimaita sallah cikin masallaci, ana maimaita jam'i, shine fatawar Abdullahi dan Mas'ud. Ya kai malami ko bai kai ba? In baka san kowa Abdullahi dan Mas'ud ba, manzon Allah ya ce karanta min Alqur'ani. Wanda manzon Allah ya ce karanta mai Alqur'ani, ya iya ko bai iya ba? Yace ya zan karanta ma Qur'ani gare ka an ka saukar? Manzon Allah ya ce ina so in ji shi ga wani ba ni ba. Abdullahi dan Mas'ud ya faro mai tun da farkon suratul Nisa'i har ya kai inda Allah ka cafa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai ya ce hasbuka al'an. Manzo Allah ya ce tsaya nan, ya isa dan Mas'ud. Ya ce faltafatu ilaihi, ni waiwaya zuwa ga manzo Allah, fa iza aynahu tazrifani, sai ga idanun manzo Allah suna hawaye. To Abdullahi dan Mas'ud ra'ayi ne ana maimaita jam'i a cikin masallaci. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imam Abu Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi, shine ra'ayin Ata'u bin Abi Rabah Al-Makki, shine ra'ayin Imam Hasan al-Basri. In baka san ko wane ne Hasan al-Basri ba, Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce yayi karatu ga sama sahabi 500 na manzon Allah. Ya kai malami ko ba malami ba? Yace to ana maimaita jam'i a cikin masallaci, ba a saba ma Allah ba, a saba manzon Allah ba. In kana son ka ga waɗannan malaman da na ambata, karanta Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, mujalladi na 2, shahi na 133. Wai mi addalilin su? Sun ka ce dalilai ingantacci daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna ana maimaita jam'i a cikin masallaci, ba a saba ma Allah ba, saba manzon Allah ba. Misali, sun ka ce manzon Allah ya ce sallar mutum cikin, wato sallar mutum cikin jam'i tana da fifiko na daraja daga sallah ce cikin gida ne ko kasuwa ce bi 27 daraja. Sun ka ce in ka yi tahasisi ka ce jam'in farko aka nuhi banda na biyu, to tahasisi na kai bila muhassis, kawo abin da ya tahasisin abin. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Suka ce sannan ga manzon Allah wani ya shigo, annabi ya sa ya kama ma wani sallah, sun yi sallar ta jam'i sun don su Imamu Malik bin Anas masu kawo hujja da abin da sun ka dogara na ba'ayi, sun kawo wani asar wanda Imamu Tabarani ya kawo shi fil Awsat, haka Imamu Al-Haisami a cikin Majma'uz Zawaid, cewa ai shi manzon Allah ya je cikin gari wata rana, ya dawo ya isko an yi sallah masallaci, fa mala ila ahlihi fa salla bihim, ya koma zuwa ga iyali ne ya sallah da su. Sai dai asar din bai inganta ba. Ni nika so in ce muku rajihin zance, in buƙata ta kama ana maimaita jam'i a cikin masallaci, ba a saba ma Allah ba, a saba manzon Allah ba. Amma a riƙe shi matsayin al'ada, to wannan shi abba za a riƙa ba, domin zai yi ya zama ku ba ku yarda ku bi su wani sallah ba. Ma'ana ya kamata ka sani duk wanda in yayi sallah shi ɗai tayi, to yan an bi shi sallah tayi. Sai dai in akwai wanda bai iya sallah ba, wannan kan kamar wanda baka kai kuɗinka inda bankin da baka amince ba, haka baka biya wanda bai iya sallah ba sallah. Ina fatan ma'anar ta hito. Saboda yau mun abin nan, yau mun ka dawo karatu, sai mu dan takaita nan. Kun ji ban saki wasu bama ban mai ba. To me amfana a saki bama ban mai? Tunda mu za mu zauna akan matsalar. Kuna fahimta? Don haka sai ku yi gum, duk wanda ya zage zage kun dai saula kun zage su Murtala asa da bashi ya ci. Kuna fahimta? Mu buɗe littafi mu yi ma karatu. Kuma akwai wata makaranta da aka koyon zagi? Akwai wata kasuwa da ake sayar da zagi? Wallahi ko sai aka yi mun hisu kuɗin da za mu saye ne ta haddusan bi ni'matin. Saboda haka ba zagi za ku yi ba, duk wanda zai surutu ne ya yi surutu ne, amma dai duk wanda ya ce muku matsalar nan, sai a ce a'a, kai ba kowa kake ba. Muna so ne matsalar tana kewayawa ne. Abinda ake muhawara shine wai me yasa idan wata ya tabbata Malam Musa Lukuwa yana aji azumi, yana ɗaukar azumi? In dai wata ya tabbata yana ajiyewa, yana ɗaukar azumi. Daga cikin dalilanmu shine mai alhorma sarkin musulmi ya dogara da ilimin hisabi. Kuma za mu danna ma murya te mu kunna ma ka saurara shi na ko ba shi na ba. In ka isa ka kare, in ka yi da kamar wundi wala ba ka iya kare wannan matsala. Shi yasa duk wanda kun ga yana wani dumi ko wani abu, ku kawar da kai, kar ku ce komi, saboda ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izza alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza zan yi mai tsawa, to kuje yana da girma gare ni. Mutum na ba kowa na ba, ko garin su ba kowa na ba. Yanzu in ka zauna da shi ka tattauna da shi, tsakaninku da Allah ya hana baɗi kuma a koma dawowa da matsalar. Amma yanzu majalisar mai alhorma sarkin musulmi ta kiran mu ɗai za a yi. Nice a sa a kira mu, in ba mu kawo hujja ba a kashe mu. Amma ko kai gunguni ko wayo mo ko mai martaba, wai ba ku ga abin mamaki ba? Wai ashe akwai mallamai wai sai da maganar wata da to to kuna nan an kai ta kashin mutane. Wace jiha abba a kashe bayin Allah ba? Wai ashe mallamai na nan zankame sai yanzu da gyaran tuwona. Saboda haka kakku manta, ƙarshe abin da nake jan hankalinku shine mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a.
Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka wa mutanen arewa mahita. Azzalumai da anna, Allah, duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ka kare turuzan birni, Allah ka kare turuzan daji. Ya Allah, duk waɗanda ka ƙoƙarin sai sun wa 'yan ta'adda mahita, Allah ka ƙara tona asirin su. Sannan wallahi 'yan arewa dole ku buɗe kunnuwanku, wallahi ku buɗe idanunku. Saboda ni? Saboda Allah ya ara muku wata dama ga ta nan, shine mi? Ku tafi ku yi rijista. Magana cewa ai rijista ba ta da amfani, huɗu ba shedan ta ku yi rijista. Ba ku da maganin ɗan siyasa wallahi sai rijista. Ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Don dai yanzu ka san in ka hita bar ma fada wanda za ka fuskantar mutanen arewa ka tallata musu Bola Tinubu. Kun san na faɗa muku tallar kokin ya yi sauƙi sama da tallar Bola Tinubu. Shi yasa nika ba gwamnonin arewa shawara, duk wanda zai kawo tallar Bola Tinubu ya fara odu hullunan kwano. Akwai matsala ko babu? To muna roƙon Allah, Allah ka sani ga su Turji nan, wai ba ku mamaki Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide, su ɗan Sadiya ga duk suna nan. Wai ba ku mamaki wasu manya Najeriya wai sai a ce wai bai su Bello Turji aka? Yanzu kowa ya gano ana ba a bai su ko ba a gane ba. Cikin wata guda sau uku suna aikawa ana zuwa ana ganawa da Bello Turji. Wai amma yanzu bai dace aka yi ba a san inda yake ba, ya yi batan dabo. Gobe a kashe 10 nan, a kashe 20 can. Kuma abin da zai baku mamaki, wallahi yan siyasa sun yi damuwa da zaɓen 2027 sama da rayukan al'ummar da ake kashewa arewa. Amma addu'a tana aiki ko ba ta aiki? Tana aiki. Kuma wannan makaranta yana cikin abin da ka ɓata ma wasu rayuwa, saboda Allah ya bashe su ba a wallahi akwai waɗanda in ba luko sun ka ɓata ba da shekara har shekara ba ka jin su. Haka ne ko ba haka ba? Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya, muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya. Allah, ga Najeriya na hannunka take. Allah, duk mai mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka kai shi 2027. Allah, duk mai mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka kai shi 2027. Ya Allah, duk wanda ka nufi alkhairi ga mutanen arewa, Allah ka kwaci Najeriya ka bashi. Ya Allah, cikin gwamnonin arewa duk wanda adda manufa mai kyau, Allah ka tabbatar mai manufan nan ka bashi mulki. Ya Allah, duk wanda adda mugun nufi, Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin sai yawa su Bello Turji mahita, Allah duk kujerar da ya kabida, Allah ka bashi. In bisa kujera yake, ya Allah muna roƙonka ka sauko shi ƙasa. Kuma mutanen arewa ya kamata ku ɗau ƙa'ida, duk wanda kun ka sani yana tausan su Bello Turji, ko ina yake ko kawo shi. Kun tai sai yanzu babu mai yin sako, ku yi sat ai muku sat. Ya kamata ku sani duk jam'iyyun iri gudana. Abinda ɗaya za kuwa ɗan siyasa malami, in kana son ɗan siyasa ya gano yarenka, ka faɗa mai ranka daɗe, eh, ranar zaɓe ko sha biyu ba haka to sai haka hankali ne ya tashi. Na sha faɗa muku, ina ce muku ɗan siyasa ya yi son a ce uwa ta mutu da a ce ya faɗi zaɓe. Shi yasa ba mu da abin da za mu yi illa mu yi isti'idadi, tattali. Ku shirya ƙuri'a ku, ku dudduba ku gani kowace jam'iyya akwai mutumin banza, ku kasai. Kowace jam'iyya akwai mai dama dama. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Iccen kabari na. Shi yasa kaga duk mafi yawan 'yan siyasa sun samu makarantar Lukuwa gaba, kuma wallahi komai ba su iya yi mata. Babu abin da take ƙara yi sai ƙara ɗaukaka, sai ƙara samun ci gaba. Saboda ni? Saboda riko da gaskiya. Saboda wallahi duk wanda ka gani wurin bara ba ɗalibin Lukuwa bane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.